Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna tuba gare shi. Muna gode ma Allah subhanahu akan ni'imominsa da ya muna masu yawa da ayoyinsa wanda suke masu hikima. Na shaida babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Ya keɓance mu da wata shari'a wadda ke mai girma, wadda ta cika duniya baki ɗayanta da abubuwan da suke cikinta na shirya da ɗaukaka. Na kuma shaida lalle jagoran mu annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Matsayinsa ya girmama kuma ya tabbatar da tsarinsa. Allah ya ƙara albarka da salati a gare shi da iyalansa waɗannan waɗanda suke da kyakkyawan tarihi da sahabbansa wanda suke masu babban matsayi a cikin al'umma, da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiyar kyautawa da salati da taslimi wanda yake tsarkakakke mai albarka wanda baya da iyaka. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Duk wanda ya ji tsoronsa zai tsare shi da tsarewarsa da kuma kulawarsa zai kula da shi. Ya ku kasance masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wadda take mai kyau, zai gafarta muku, zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya ma Allah da manzansa da'a, to lalle hakika ya rabauta rabauta mai girma. Masu tsoron Allah wasu mutane ne waɗanda suka aikata aikin alkhairi sai suka ɗaukaka, kuma akan wannan tsari suka tafi, suna da a nan duniya mafita, za su rayu rayuwa take mai daɗi. Ya ku taron muminai, a irin wannan rayuwa da muke gani a wannan duniya ɗin da fitintunu da jarabawa da rikice-rikice suke yawaituwa, to ɗan adam yana buƙatar hanya wadda zai iya samun rabauta da kuma al'amura waɗanda suke na ci gaba. A cikin wannan irin al'amura waɗanda mutum yake buƙatar ya samu haske a hanya don ya tabbatu akan hanya wadda take mai kyau, kuma ya dinga tafiya a irin tsarin bayan Allah managarta zuwa ga hanyar samun yardar Ubangijin talikai. Ta yaya mutum zai samu wannan? Face ta imani wanda ke tabbatacce da kuma manhaji mai kyau wanda yake ingantacce mai kyau da aƙida da manhaji na magabata na ƙwarai. Allah musu rahama, Allah kuma ya da su. Ya zo sahihain daga hadis Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ƙarni mutane su ne ƙarni na, sai wanda suke bin bayan su, sannan waɗanda suke bin bayan waɗancan. Abdullahi Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yana cewa wanda duk yake buƙata ya riko da wani abu, to ya riko da wanda suka gabace shi suka mutu, saboda rayayyu ba a iya kauce matsoron fitina gare su. Waɗancan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi kowa tsoron Allah, suka fi kowa ilimi, suka fi kuma kowa ƙarancin takallufi. Waɗansu mutane da Allah ya zaɓe su saboda zama abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wajen tsaye da addininsa ko bi tafarkinsu, domin su ne akan shirya take miƙaƙƙiya. Amirul Mu'min, Allah ƙara masa yadda, Umar bin Abdulaziz, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta muna da jagororin da suka zo a bayansa wasu sunnoni, riko da su shine bin littafin Allah. Ba wanda yake da wani tsari da zai iya canza abin da Allah ta'ala ya kawo ko kuma yin wani abin da yake ba daidai ba akan wannan, ko tunani akan wata shari'a wadda ba ta Allah ba. Duk wanda ya riko da ta ya shirya, wanda ya nemi taimakon Allah to an taimake shi akan wannan, wanda ya bar su kuma ya bi wani hanya wadda ba ta muminai ba, to Allah zai jibinta da lamarinsa zuwa ga abin da ya juya gare shi, kuma ya kifar da shi cikin wutar jahannama, tir da makomar da ya samu kansa a cikinta. Ya tabbata daga hadisi daga Imam Malik, Allah ƙara masa da, yana cewa ƙarshen wannan al'ummar ba zai gyaru ba sai da abin da ya gyara farkon waccan al'umma ɗin. Sun fahimci wannan ma'anar, sun fahimci wannan ma'anar da ambatan Allah suka bi wannan tsari ɗin. Ya ku taron mu musulmai, lalle wanda yake duba zuwa ga hanyar salafus salih zai duba ya ga cewa yana cikin tsari wanda ke mai kyau wanda al'ummar wannan rayuwa ɗin suka tafi a kansa.
تميز بها هذا المنهج الشامخ الأشم لم يشاركه فيها منهج من المناهج الأخرى.
Babu wani manhaji daga cikin wani manhaji da suka siffanta da wannan.
وأول معلم من معالمه العناية بالتوحيد،
Farkon waɗanda suka bi wannan al'amura baki ɗaya shine kula da tauhidi,
العناية بالتوحيد الخالص لله تعالى، فلا أنداد ولا شركاء ولا أمثال ولا نظراء، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
kula da tauhidi wanda ke tabbatacce zuwa ga Allah ta'ala. Babu abun dogaro ko waɗanda suke an yi shirka da su ko wanda suke kini ko tamka.
ولا صنم ولا ضريح يعبد ولا وثن ينصب ولا يتقرب إلى أموات ولا يدعى قربان.
Allah ta'ala baya da tamka, babu wani gunki ko wani kabari ko wani abu da ake kusanci gare shi ko wanda ake neman kusanci da gare shi ko wani abin bauta, duk gaba ɗaya ba a bauta kowa sai Allah shi kaɗai.
ألا لله الدين الخالص. والإخلاص في القول والعمل.
Muna tabbatar da wannan al'amarin a cikin maganganunmu da ayyukanmu.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله
Ba umarci mutane da komai ba sai dai bin Allah da inganta ibada gare shi da tauhidi.
وإنهم سيرون ربهم في الآخرة عيانا، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Kuma mutane za su ga ubangijinsu a gobe alƙiyama ƙuru da mazu. Allah ta'ala yana cewa wasu fuskoki na dinga haske a gobe alƙiyama suna masu kallo zuwa ga ubangijinsu.
ثبت في الصحيحين جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة القدر فقال: إنكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون هذا القدر، لا تضامون برؤيته.
Ya tabbata sai haini daga hadisin Jarir ɗan Abdullahi, Allah ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gare mu a wani dare, sai ya ce muna, lalle ku za ku ga Ubangijinku a gobe alƙiyama kamar yadda kuke ganin wannan wata ɗin a kwanan 15 ga wata, babu wani turereniya a wajen ganinsa.
نسأل الله سبحانه أن يمتعنا بالنظر إلى وجهه الكريم.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jadda mu daɗi wajen kallon fuskarsa mai albarka a gobe alƙiyama.
من أهم الأصول والقيم الروابط التي تميز بها منهج سلفنا الصالح الرد إلى القرآن والسنة في كل صغيرة وكبيرة.
Ya daga cikin mafi girman al'amura da za a sake kallo wanda manhaj salafu salih yake bantu akan wannan shine komawa zuwa ga alƙur'ani da hadisi a cikin dukkan al'amura manya da ƙanana.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Idan kuka samu saɓani a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzansa in kun kasance kuna masu imani da Allah da kuma ranar alkiyama. Wannan shefi muku alkhairi kuma bi kyawun zance.
والقرآن عند السلف كلام الله المنزل بالوحي غير مخلوق.
Shi alƙur'ani a wajen salaf maganar Allah ce wadda aka saukar da ita tare da wahayi, ba wata magana bace da aka halicce ta ba.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Allah ta'ala yana cewa lalle mu muka saukar da alƙur'ani gare ka saukarwa mai yawa.
فيردون المتشابه فيه للمحكم والمشكل للمبين في مواءمته بين ظواهر النصوص ومقاصدها والمعقول والمنقول.
Don haka yana tunkuɗe dukkanin wani abin da yake ba daidai ba ko ba a fuskance shi ba, ko abin da yake a dunkule, ko abin da yake na shari'a da ake bayani a kansa, abin da aka cirato na nassi da kuma abin da aka fahimta na hankali.
وهذا أصل في منهج السلف رحمهم الله. وكل ما وافق الكتاب والسنة أثبتوه، وكل ما خالفهما أبطلوه، فردوا لا يرجعون للنص الصحيح ولا يعارضوه بالهوى ولا معقول، لا يردون إلى نصوص الوحي بالعقول.
Wannan shine manhajin salaf. Duk abin da ya tabbata a Qur'ani da hadisi suna tabbatar da shi, abin da kuma ya saba masa suna tunkuɗe shi. Ba sa komawa zuwa ga abin da yake ba nassi ba ne ko wani abin da yake na nassi, ba sa tafiya akan wanda ba shi ba, ko abin da yake na hankali idan ya saba wa alƙur'ani da sunna suna tunkuɗe shi su watsar da shi a wajen waɗannan jagororin namu magabata.
القرآن والسنة عند سلف الأمة المنهج العذب الروي ينهج إليهما كل صادق ويرجع إليهما كل مهتد وهاد، حتى لا يضل ولا يشقى.
Don haka duk wani abu wanda yake ake neman shiriyar Allah a kansa suna tafiya a kansa, ba sa bin abin da yake saɓanin alƙur'an da hadisi wanda ke kawo abin da ba daidai ba.
كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانظر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان.
Don haka malamai suke cewa ku yi riko da abin da ke cikin littafi da sunna, ba abin da ke cikin ruɗani ba. Ku bi sunnar Allah da kuma abin da ke cikin littafin Allah, sai ku bi abin da yake zai bambance muku tsakanin gaskiya da ƙarya.
أمة الإسلام، ومن الأصول العظيمة العناية بالعلم والمعرفة، ولعل أبناءنا الذين يستقبلون العام الدراسي الجديد يستشعرون أهميته والعناية به، والمعلمين والمعلمات في عظيم مسؤوليتهم، مع التأكيد على العناية بتعزيز الخير والوعي الفكري.
Ya ku al'ummar musulunci, yana daga cikin usul mai girma kula da ilimi mai inganci, musamman waɗannan ‘ya'yan namu da za su sake shiga sabuwar shekara ta karatu, a tuna buƙatar a tunatar da su muhimmancin ilimi da kuma kula da wannan ilimin, da malaman da wanda ake karantarwa, malaman maza da malamai mata, wajibi ne su tsaya su kula da al'amura masu kyau da kuma wayewa.
إخوة الإسلام، من معالم وأصول منهج سلفنا الصالح رحمهم الله شعيرة من أخص خصائصهم، بل سمة بارزة من سمات منهجهم الغراء، إنها شعيرة لزوم الجماعة والإمام وما تقتضيه من السمع والطاعة.
Ya ku ‘yan uwa a musulunci, yana daga cikin manhajin salafus salih, Allah ya masa rahama, wani al'amari mai girma da suke ɗauke da shi, wanda al'amari ne mai tsari. Wannan abin shine kula da haƙƙin jagoranci da kuma haɗin kai na al'umma da abin da yake cikinsa na biyayya ga shugabanni.
قال عز من قائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Allah ta'ala yana cewa ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan, kar ku raba.
قال ابن مسعود رضي الله عنه: حبل الله هو الجماعة.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa da yana cewa igiyar Allah ita ce jama'a.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تجتمع أمتي على ضلالة، فعليكم بالجماعة فإن يد الله على الجماعة.
Ya zo daga hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku taɓa al'umma ta haɗu akan ɓata ba, don haka ina horon ku da ku riko da jama'a, domin hannun Allah yana tare da wannan jama'a ɗin.
أخرجه الترمذي.
Imam Tirmidhi rawaito wani hadisi a wani asar ɗin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa da yana cewa ya yi ma mutane khutuba, Sai ya ce musu, lalle abin da kuke ki a tare da jama'a ya fi alkhairi sama ga abin da kuke son shi a cikin rarrabuwa.
ومن حديث عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه خطب الناس فقال: إن الذي
Imam Tahawi, Allah mai rahama, yana cewa muna ganin haɗin kan jama'a wajibi ne a tare da junansu, rarrabuwa kuma zamiya ce da kuma azaba. Hakanan addu'a ga jagorori da kuma shugabanni na musulmai. Imam Ahmad, Allah mai rahama, yana cewa da na san cewa ina da wata da'awa, addu'a inda na yi za a karɓe ta, da na yi ma shugabanmu ita. Allahu akbar! Ya ku ‘yan uwana imani, ya ‘yan uwa wanda suke da aƙida mai kyau da manhaji wanda ke tsararre, ku dinga jin cewa wannan haɗuwa ɗin tana cikin zuciyarku, kuma ku dinga Allah ɗa'a da manzansa. Kada ku rabu sai kwarjininku ya dinga tafiya. Wannan shine manhajin salaf miƙaƙƙe kuma a bayyane. Wannan manhaji ne wanda yake ɗaukakakke, hanya ce kuma mai kyau, ba wani ɓangaranci ba ne, ba fati ba ne, ba wata kuma ƙungiya ba ce. Ku yi riko da hanyar Allah da kuma igiyarsa gaba ɗayanku, kada ku raba. Manhaji ne wanda yake jaddaduwa a koda yaushe da aƙida wadda take asasinta shine duk wani abin da zai dace da hukunce-hukuncen musulunci da kuma jagoranci mai kyau. Kamar yadda muka sani cewa ba wani tunanin mutum ɗaya ba ne ko wani gari ba, a'a, duk da'awa ce take gamammiya baki ɗaya ta hanyar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahirinta da baɗininta, da kuma bin shiriyar sahabbai, Allah ƙara musu yadda, da nesanta kawuna daga bid'a da ƙirƙirarrun al'amura da saɓa ma waɗanda suke masu son zuciya da masu ɓata, da gaskiyar soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓen Allah a wajen bin shiriyarsa da kuma lizimtar sunnarsa. Allah ta'ala ta gaya masa, idan kun kasance da gaske kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ta'ala ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku. Ku yi riko da hanyar igiyar Allah guda ɗaya, ku bi shiriyar Allah, kuma kada ku zama ‘yan bid'a, wala Allah za ku zama rabautattu. Ku yi riko da littafin Allah, ka yi riko addini da littafin Allah da sunnar nan wadda aka zo muku daga manzon Allah, sa ku rabauta kuma ku samu riba. A nan ne za mu ƙara fahimtar wani asali mai kyau daga cikin usul na magabata na ƙwarai, shine yin addu'a da nema ma sahabbai baki ɗinsu yardar Allah, da ƙin yadda mutum ya shiga ya cutar da ɗaya daga cikinsu, kuma mutum ya kame harshensa daga abin da ya faru a tsakaninsu. Kada kuma mu yadda mu kafurta ɗaya daga cikin masu ibada, masu sallah, masu kallon alƙibla suna sallah, ma dama dai ba mu ga wannan al'amarin ya gushe da gare su ba. Malamai na cewa ku zama masu neman yardar Allah ga sahabbai baki ɗayansu, kada ku yadda ku zama masu suka a gare su, domin wahayi ya zo a wajen bayanin akan falalarsu, kuma sahabbai sun zo a cikin Alkur'ani yayin bayanin falalarsu, ana yabonsu. Da ku tsoron Allah, ya ku bayin Allah, ku bi manhajin salafus salih, za ku rabauta kuma ku samu riba a nan duniya, da alkhairin duniya kuma da lahira za ku same shi, ku rabauta da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala yana cewa wannan hanya ta ce miƙaƙƙiya, ku bi ta, kada ku bi hanyoyi ‘yan ƙanana don su raba ku daga hanyoyin Allah. Allah ta'ala yana muku wasici da wannan, wala Allah za ku zama daga cikin masu tsoron Allah. Allah shine mai wajibtar da mu akan malizimci manhajin salaf da kuma bin dukkan wani alkhairi da magabata na baya ma suka zo da shi. Allah kuma ya shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, ya tsare mana aƙidar mu da jagorancin mu da zaman lafiyar mu da zaman kwanciyar hankalin mu da natsuwar mu. Lalle hakika Allah mai kyautayi ne, mai albarka. Allah mu albarka da ni da ku a cikin wahayi guda biyu, ya kuma shirya da mu daga cikin abin da jagorori suka zo da shi. Ina faɗin abin da kuke ji na neman gafara Allah da ni da ku maɗaukaki da dukkanin kuma sauran musulmai daga dukkanin zunubi. Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Lalle hakika Allah ya kasance mai haƙuri ne kuma mai gafara ne. Godiya ta tabbata ga Allah, ya ba mu ni'imominsa waɗanda suka dinga bibiyar juna, ya kuma tsoratar da mu a cikin dukkanin abin da suke na fitinu da abin da yake cikinsu.
Salati taslimi ƙara tabbata gare su da kuma manzon tsira, annabin Allah zaɓaɓɓe, da kuma iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har izuwa tashi kiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku girmama shi kuma ku mutunta al'amarinsa. Halayenku za su gyaru a duniyarku da kuma lahirarku. Ya ku taron muminai, yana daga cikin abin da za mu sani na cewa manhajin salaf, Allah ƙara musu rahama, shine yalwatawa da kuma daidaito da bin al'amura tsaka-tsakiya a wajen maganganu da aiki, da kuma bin hanyar Allah wata ke mai kyau, tare da ladabi ga malamai da girmama al'amarin da ya shafi al'amur bil ma'ruf, da kyakkyawa, da hani akan mummuna da kuma abin ƙi, da tausaya ma bayan Allah, musamman masu rauni a cikin bayan Allah ɗin, da tausaya musu, da kada mutum ya zama daga cikin masu takura musu, da yin adalci da insafi har tare da wanda muke da saɓani tsakaninmu da su. Ya ku taron musulmi, muna cikin wannan zamanin wanda al'amura suka rincaɓe, aka lalata al'amura akan hasken Ubangiji da manhajin salafus salih, Allah masa rahama, kuma al'amura na shubuhoyi suka ƙara yawaita da ɗaura abubuwan da ba daidai ba, kuma al'amura na alkhairi aka dinga ɓoye su akan waɗannan masu bin alkhairi na addini ɗin, da wasu tarurruka waɗanda suka saba ma shari'a, da lokuta waɗanda al'amura suka sake rincaɓewa da waɗanda suke ba sa bin salafus salih, domin al'amarin ba zai gushe ba ana bayani akan bin manhajin salafus salih. Kada ku dinga ruɗuwa da abin da yake ba mai kyau ba ne saboda rashin yawan gafalallu da suke bin wannan abin. Kada kuma ku ƙi bin hanyar Allah ko da kun ga masu binta ba su da yawa. Da haka ku yi riko da usul da tabbatuwa akan tabbatar da wannan ƴan uwantaka ta musulunci din, da kuma bin abin da yake mai kyau, da kuma koyi da tsari, da kauce ma tsanani da ta'addanci, da kar ku ɗauki makamai a wajen zanga-zanga da kuma kifar da mulki ko kuma yin ku ga jagorori da cutar da al'umma, domin ma'abota wannan abun suna cutarwa ne ga musulunci, ba su da kuma wani abin da zai kawo masu ci gaba a cikin wannan, kuma ba su gyara tsari na addini ko kuma wani abin da yake mai kyau ba. Don haka Allah shi ne kaɗai ake neman taimako a gare shi. Sannan muna ƙara tabbatarwa wajen bin da'awa ta musulunci da kuma kula da jagororin musulmai baki ɗaya, musamman akan abin da ya shafi Falasɗin, domin wannan al'amari da ya shafi gama garin musulmi baki ɗaya, al'amari na addini da kuma tarihi, wajibi ne gare mu baki ɗaya mu yi riko da abin da zai kawo ci gaba gare su da kuma taimaka musu, da rin riko da dukkanin hanyoyi waɗanda za su taimake su akan wannan al'amuran. Mu yi taka tsantsan akan siyasa wadda take ba daidai ba, akan al'amuran da zai zama cewa ya cutar da waɗannan 'yan uwan namu. Wajibi ne akan musulmai taimaka masu a hanyoyi waɗanda aka tabbatar da ingancinsu wajen yaye musu damuwarsu da baƙin cikin da suke ciki, mu yawaita musu addu'a da kuma yin wasici akan wannan. Duk wanda bai shafi bai da damuwa da al'amarin musulmi, to baya cikin su. Allah tsare biladul haramain sharifain da wajen tauhidi da kuma sunna ta zama haske gare ta, da kuma salafiyyan nan ta gaskiya ita ce tsarinta, da sauran garuruwa na musulmi baki ɗaya, daga dukkanin abin da yake na kuskure da kuma abin ƙi. Allah ka mai da kaidin masu kaidi a kansu da sharrin masu ta'addanci. Lalle haƙiƙa Allah mai amsa addu'a ne. Da haka ku yi salati taslimi, ya ku bayin Allah, ga annabin nan mai girma, kamar da ubangijin ku umarce ku, ubangijin talikai. Allah ta'ala yana cewa yana shine mafi gaskiyar mazance. Lalle haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku kan masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati da albarka ga annabinmu annabi Muhammad da kuma iyalansa tsarkakakku da sahabbansa masu farin fuskan nan da kuma khalifofinsa shiryayyu masu babban matsayin nan da ɗaukaka, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya da kyautawa har kiyama, da mu da su a cikin baiwarka da karamcinka da kyautayinka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai.
Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai,
واحم حوزة واجعل هذا
ka tsare mutuncin addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da kwanciyar hankali da zaman lafiya da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka ɗaukaki musulmi, ka tsare mu. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a gidajenmu. Ka datar da jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ka ƙarfafi jagororinmu.
إمامنا وولي
Jagoranmu Allah ka tabbatar da shi da mai kula da al'amarinmu.
اللهم وفق
Allah ka tabbatar da jagoranmu Khadimul Haramain Sharifain da yarimansa ga abin da ke ɗaukaka ga musulunci da musulmai, ga kuma abin da ke alkhairi ne da shari'a ga bayi da gari.
ووفق يا
Allah ka datar, ya Ubangiji, duk jagorin musulmai.
اللهم وفق
Allah ka datar da jagorin musulmai.
اللهم وفق
Allah ka taimaki sojojinmu da masu tsayuwa kan boda.
والمرابطين حدودنا. اللهم رد عنا
Allah ka mai da kaidin masu hasada a kansu da makircin masu makirci da sharrin masu sharri da kaidin fajirai da kuma sharrin dare da rana.
ومكر والنهار. اللهم انصر
Ya Ubangiji, ka taimaki sojojin ƴan uwanmu da suke Falasɗin. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin.
اللهم
Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin.
اللهم سد جوعتهم.
Allah ka taimake su.
سد جوعتهم.
Allah ka taimake su, ka taimaka mu bayan su ya Allah, ka yaye bakin cikin su, ka yi taimaka masu akan duk abin da aka cutar da su akan sai Allah, ka taimake su akan maƙiyansu da maƙiyanka ya Ubangiji.
قلتهم. حصارهم.
Allah ka tsare Masjid Aqsa ya zama ɗaukaka ce zuwa ga tashin kiyama.
شامخا اللهم دمر أعداء
Allah ka dammare maƙiyansu wanda suke ‘yan ta'adda, ‘yan kama waje zauna.
المعتدين المحتلين. فرق جمعهم.
Allah ka lalata taruwarsu, ka tarwatsa lamarinsu ya Allah, ka sanya su zama abin koyi ga wanda za su ‘yan baya, ya yi mai taimako masu taimako.
أبناءنا
Allah ka data da ‘ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata da ɗalibanmu maza da ɗalibanmu mata a farkon shekarar nan ta karatu.
في بداية
Allah ka tabbatar da salaha da falaha da rabauta ya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, ka karɓa mana, lalle hakika kai ne mai amsa addu'a, kai mana tuba ya Allah, kai ne mai karɓar tubayi, ka gafarta mana da iyayenmu da iyayen iyayenmu da duk jagoran musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da kuma tattu a cikinsu. Lalle hakika kai mai amsa addu'a ne ya Ubangiji, mai amsa addu'o'i ne. Ƙarshen maganar mu shine Allah ya karɓa mana kuma ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.